Sirri ce, baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce.
Na kula fici sai kin ci zana ci, har wanda zana cin ki ci tun da babu rikici.
Masu kallon mu, na san ko ban faɗa muku waye ba, na san kun san shi. Hamisu Breaker kenan, wannan fitaccen mawaƙin nan wanda kuka san shi. Tom Hamisu Breaker, da farko dai zan so ka gaya masu kallon mu me yasa ake kiranka da Breaker?
Na'am.
Ka san wasu idan aka ce Breaker, wani zai ɗauka irin mayaudari, wato heart breaker, wani kuma zai ɗauka irin mai yin break dance.
To dai makasudin sunana na Breaker da samo shi ne tun daga yarinta, tun ina rawa. Bone breaker ne, da breaker na ƙashi ne. To daga nan na samo irin rawan su Michael Jackson ana kakkaryewa. To daga nan na samo sunan, kuma gashi ya riga da ya bi ni har girma.
Wato ka iya rawan break dance kenan.
Na iya rawan break dance gaskiya.
Ta yaya ka fara waƙa?
Eh to, idan aka ce ta yaya na fara waƙa, abin da nake fara cewa shine na fara waƙa tun daga makarantar Islamiyya ne. Muna yara lokacin ba mu da abin da za mu yi sai dai yabo. Lokacin waƙoƙin yabo, ƙasidu nake rerawa. Don ba zan manta ba, duk satin duniya ana tashi na gaban ɗalibai zan gabatar da sabuwar ƙasida ina yaro. To tun daga nan dai na fara gaskiya, kuma gashi har kawo girma na ban daina ba.
Ok. So wane mawaƙi ne ya baka ƙwarin gwiwar fara waƙa?
Eh to, idan aka ce wani mawaƙi ne gaskiya a ƙasar Hausa ya bani ƙwarin gwiwar waƙa, zan iya cewa mawaƙan da suka bani ƙwarin gwiwan suna da dama, amma dai yana biyu daga ciki: Yakubu Muhammad, Sadi Sidi Sharifai.
Ok. Wace irin wahala ka sha kafin ka fara waƙoƙi?
Eh to, idan aka ce wane irin wahala na sha, duk abin da za ka yi a cikin rayuwar duniya, idan dai har ba za ka yi nasara ba shine ba za ka sha wahala ba, amma idan dai har nasara tana nan to za ka sha wahala baƙa ma kuwa. To gaskiya na sha wahalhalu da dama wanda ba sai na fito na ba wa duniya labarinsu ba.
To, wace waƙa ka fara yi kuma wace shekara?
Eh to, idan aka ce wane waƙa na fara yi, zan iya faɗa wane shekara ba zan riƙe ba. Domin gaskiyar magana na daɗe da fara waƙa kamar yadda na gaya miki tun ina ɗan yaro. Amma waƙar da na fara zuwa studio na rera ban manta ta ba, ita ce waƙan Mustapha Rasulullahi, waƙan yabo ne.
Ok. Tam, za ka iya gaya mana adadin waƙoƙin da ka yi?
Eh gaskiya idan aka ce in faɗi adadin waƙoƙin da na yi, to zan iya cewa suna da yawa. Domin akwai waƙoƙin biki, aure, siyasa da sauransu kafin in zo in kama waƙoƙin siyasan soyayya ka'in da na'in. To kin ga ko iya waƙoƙin soyayya nawa aka ce in tattaro, Allah ya yi yawa da su, ballantane in haɗa jimlan waƙoƙi na in faɗa gabaki ɗayansu.
To, wace waƙa ce aka fara saninka da ita?
Eh to, idan aka ce wane waƙa ne aka fara sani na da ita, zan iya ce miki waƙan Shimfiɗar Fuska.
Shimfiɗar Fuska. Za ka iya ɗan rera mana waƙa?
Mace mai jure akwai da babu ita ce ake wata ke da farin cikin gida ko bukka. Masoyiya tana da kyawu kuma ba ta ji da kai, hakan ne yasa ake mini barka.
Tom, za ka iya gaya mana wane irin salo ka fi yin amfani da ita?
Eh gaskiya salon da na fi yin amfani da shi shine waƙa babu mace, shine zan iya cewa waƙan zube kenan babu 'yan amshi.
Waƙar zube babu 'yan amshi. Kamar yaya za ka ɗan iya ƙara mana bayani?
Yanzu idan dai aka ce wane waƙa na fi amfani da shi, mafi akasari waƙoƙin da suka yi shuhura nawa ba waƙoƙi ne wanda na rera su tare da mace ba. Waƙoƙi ne wayanda na rera su ni kaɗai. Kaɗan daga ciki su ne waƙoƙin da na rera su tare da mace sannan suka zama wani abu. Ina nufin kamar waƙa na Ke Ce, waƙan da nake cewa a duniya ke kika zama farin ciki na, tun daga farkonta har ƙarshe da na fara ban tsaya ba sai da na ƙare. Waƙan da na rera miki yanzu Shimfiɗar Fuska, ita ma tun da na fara ta ban tsaya ba sai da na kai ƙarshe. Sannan Uwa Uba Jaruma yanzu da ake saurare, ita ma tun da na fara idan kika ji za ki ji ban tsaya ba sai da na je ƙarshe.
Tom, a kan me ka fi yin waƙanka?
Soyayya.
Me yasa soyayya?
Eh, saboda shine abin da nake ganin tun da aka kafa duniya ake yin sa, kuma har duniya ta tashi ba za a daina ba.
To ba ka
Abubuwa da yawa an gaya mana za su faru, amma ba a taɓa ce mana za a daina soyayya ba. To kin ga idan dai har haka ne, ya kamata a yi wa soyayya waƙa.
To ba ka ganin akwai abubuwan da suke faruwa a zamantakewar rayuwarmu da ya kamata a yi waƙa a kansu sai iya soyayya?
Akwai abubuwa da dama, ba iya soyayya ya kamata a yi waƙa ba. Ana taɓa su suma, tunda dai idan ban manta ba na yi waƙa Ƙasata. Da na yi Ƙasata, maganganun da na faɗa abubuwa ne da suka yi tsauri wa wasu, amma duka tiryan tiryan babu abin da kusan ba a zo an gani a zahirance ba. To kin ga ba zan ce iya waƙar soyayya ba kenan nake, tunda mutane da dama masu sauraro na sun san wasu waƙe-waƙe nawa da na yi su ba akan soyayya ba. Don ko kwanan nan ina jin na ƙara yin waƙa akan matsalolin da ake samu na kashe-kashen rayuka a ƙasarmu.
Ya kake ganin mutane sun amshi waƙar?
Waƙoƙina?
A ita wannan waƙar da ka faɗa, shin kana ganin mutane sun saurari waƙar kamar yadda suke sauraron sauran waƙoƙi na soyayya?
Ta Ƙasata? Gaskiya Alhamdulillah sun amsa, domin lokacin da na yi waƙan ya zama na duk inda na je zan gabatar da show, to zai zama na mutane suna cewa rera musu waƙan Ƙasata. To iya wannan ya isa ya sa in gane cewa an amsa. Sannan sanadiyan waƙar Ƙasata zan iya cewa na fara zama wani abu, tunda na san mutane da dama sanadin waƙar. Sanadin waƙar an ƙirƙira ni daga wajen ƙasa Najeriya. An yi hirarraki da ni a kan ita kanta wannan waƙar Ƙasata. Sannan garuruwa da dama sun gayyace ni saboda waƙar Ƙasata. Sannan professors da dama sun zauna a kan waƙar Ƙasata. To babu abin da zan ce da Allah sai dai godiya da ya bani ikon yin waƙar Ƙasata. Sannan ina da award award wajen guda uku, duka na ɗauke su da waƙar Ƙasata.
Za ka iya ƙiyasta mana adadin fans ɗinka, adadin masoyanka?
A'a, ba zan iya ƙiyasta adadin masoyana ba, tunda dai ba abu ne wanda zan iya cewa ko da a cikin iya layinmu ne ake ƙaunata, ban san adadin mutanen da ke ƙaunata ba. Bare za a wuce unguwarmu, a wuce garin da nake, a wuce ƙasar da nake, a shiga wasu ƙasashe ma gaba ɗaya. Kin ga ba za su ƙiyastu ba.
To wace waƙa ce wacce kai ka fi so?
Ni waƙar da na fi so a zuciyata yanzu, na fi son Kece.
Ke ce. Za ka iya ɗan rera mana ita?
Ba ni dama ya masoyiyata, mai rabon ya ga baɗi zai gani gwanata. Cikin masoyanki a yanzu na yi rata, tunda ni zan iya baki rayuwata.
To wace waƙa ce ka fi shan wahala wajen rera ta?
Hamra ta ɗaya.
Hamra.
Eh. Hamra ta ɗaya ita ce waƙar da na fi shan wahala gurin rera ta gaskiya.
Za ka ɗan rera mana waƙar?
Labarin ƙauna akwai daɗi, wani sa'in so akwai ɗaci. Na zautu a kanki ba bacci. Ta kwana biyu.
To wace waƙa ce ka fi kashe kuɗi wajen ɗaukan bidiyon ta?
Waƙan Jaruma.
Waƙar Jaruma. To wace waƙa ce masoyanka suka fi so?
Jaruma.
Jaruma. Ok, wace waƙa ce wadda jama'a suka fi saninta, suka fi sauraron ta?
Jaruma.
Jaruma. Ka san ku celebrities ba a rasa ku da masoya da matan da suke wannan ɗinku.
Eh, haka ne.
Shin kana samun cases ɗin matan da suke bibiyar ka akan suna son ka?
Sosai. Sosai ma kuwa.
Kuma a cikinsu akwai wacce ta yi maka?
Gaskiya, ni ma ɗan adam ne kamar kowa. Za ka iya ganin wanda kake so, sannan wanda yake son ka zai iya ganin ka. Ran da Allah ya haɗa ni da wanda nake so, na san ba zan ki amince masa ba.
Tom, wane ƙalubale ne ka fi fuskanta a harkarka ta waƙa?
Eh, gaskiya na fuskanci ƙalubalallika, don ba zan ce ƙalubale guda ɗaya ba. Na fuskanci ƙalubalallika, sai dai har kullum ina kallon ƙalubale a abun da yake jarrabawa. To duk abun da yake jarrabawa, ni musulmi ne, na yi imani da Allah. To, ina ganin zai zama mun alkhairi wata rana. Don haka ban fiye bayyana ƙalubalen da nake fuskanta ba.
Okay. So wane irin nasarori kake samu game da harkarka ta waƙa?
Eh, gaskiya idan aka ce nasara kam, idan kika kalle ni gabaki ɗaya nasara ce, duba da ko shekara 5 na cikin rayuwata baya ba haka nake ba. Sannan kullum cikin nasara nake. Yanzu kin ga Ni ne mawaƙi na farko, ina tunanin Bahaushe da na taɓa kaiwa top one a Najeriya. Kin ga babu abin da za mu ce da Allah sai dai godiya. Sannan kafin nan hashtag 21 29 da aka fara ganin, na fara ganin waƙa ta a ciki. Sannan na ƙara ganin waƙa ta a cikin top music videos na Najeriya, shine number 7. Na ga abubuwa da dama wanda gaskiyar magana ban saba gani, irin nasarorin mutanenmu ban saba gani ba. To kin ga babu abin da zan ce da Allah sai godiya, dan na san ba iyawa ta bace, ba wayona ba ne, ba dabara ta bace.
To ana zargin cewar kai da Momee Gombe kuna soyayya, me gaskiyar wannan?
Eh, ana zargin na kashe wa Momee Gombe aure, haka na ji labari ne ma. Amma abin da na sani shine Momee Gombe abokiyar aiki na ce. Kafin kuma na yi aiki da Momee Gombe, ina tunanin nima na ganta ta yi ayyuka da dama. Amma kin san son rai, sannan kuma duk lokacin da kake da masoya to kana da makiya. Akwai wanda zai ga kawai baya son abin da Allah ya maka, shine abin da baya so. To wannan kuma ba zai iya tasiri a kanka ba. Duba da yanda labarin duk yanda suka kai ga yinsa bai yi tasiri a zukatan mutane ba, domin ba gaskiya ba ne. Ita gaskiya abu ne wanda ko ba a zo an faɗe shi ba za ki ga kawai wannan abun gaskiya ne. Abun da ya kasance ƙarya ne, ko an faɗa ba za ka gasgata ba. To gaskiyar magana shine an mun ƙage ne. Sannan kuma ni ko kaɗan na ji na sha wahala gwargwadon iko, amma abin ya zo ya zama mun alkhairi daga baya, domin na kai matakin da ban taɓa kaiwa ba ma a baya.
Tom, abin da aka fi complain a kai musamman mata, yanayin da kake controlling ɗin idanuwanka idan kana waƙa. Wasu suna cewa kana shaye-shaye ne kafin ka fara waƙa. Wasu kuma suna cewa a'a, haka idanunka suke, wasu abin da mata suke kira da sexy eyes. Me za ka faɗa?
Da farko dai ni ba ɗan shaye-shaye ba ne. Da ɗan shaye-shaye ne ni, ina jin ba zan kai yanzu ba, ba zan yi nasara kamar haka ba. Sannan akwai halitta. Na taɓa yin posting tun da daɗewa nake cewa baƙin baki, jan ido, baƙin fata ba shi yake nuna cewa kana shaye-shaye ba. Akwai halitta na Allah. To gaskiyar magana ni a haka nake tun duk wanda ya san ni ina yaro ko kuma wanda ya san 'yan gidanmu gabaki ɗaya, za ki ga kamanninmu haka, za ki ga muna da smokers lips skin, smokers skin haka. Kaman za ki zata mutum yana shan hayaki. Sannan kuma maganan ido na, gaskiyar magana a haka aka haife ni. Domin tun da na taso, lokacin na tasowa, idan da abokaina na yarinta za su zo nan, za su ga rashin kakkashe wanda yake kamar suna ga kamar wani naƙasu ne ko wani tawaya ne. To kuma sai daga baya ni dai na san ina gani, ina gani sosai, duk da lokacin suna tsokana ta. Daga baya kuma bayan na girma sai abin ya zo ya zama wani abu daban. Sai in ji ma wani ya ce shi ido na ke burge shi, sai na ce to alhamdulillah.
Tom, zan so ka kalli kamera ka wannan ɗin idon da kake domin su ƙara tabbatarwa da cewar haka
To ai baki san inda gizo yake saƙan ba. Daga lokacin da ka ce mun buɗe idonka, to daga lokacin idon bai buɗuwa. Da kin yi shiru watakila in buɗe idon. Amma idan ka ce mun buɗe idonka, na lokacin an kai ni zan yi postan album ɗina na farko na Shimfiɗar Fuska, album na farko da na fara saki. Mai ɗaukan hoton sai yake dinga ce mun idonka ya rufe, ka buɗe idonka. Da ya yi shiru zan buɗe idon watakila. Amma da ya faɗa idon haka na dinga ɗage-ɗagen gira na kasa ɗaga idona. To gaskiyar magana idona wani lokaci shi yake sarrafa kanshi.
To shin ana saka waƙoƙinka a cikin fina-finai?
Eh, ana saka waƙoƙina a cikin fina-finai amma ba sosai ba gaskiya, sabida na fi yin waƙar da idan producer ya zo ya same ni ya ce min ga akan abin da yake so na mishi waƙa, shine nake samun dama na yi waƙa.
Kana fitowa a fina-finai?
Eh, gaskiya ba sosai ba, domin ni na fi karɓan ƙaddaran waƙa.
Yanzu idan da za a baka gayyata a zo ka zo ka fito a wani scene a fim, shin za ka yarda?
Eh, na yi waɗanda na yi. Dama abin da nake da shi ambition ne. Lokacin na ce zan yi fim guda uku, na yi biyu ko fita ba su yi ba. Ba kuma yanzu zan yi na uku ba. Idan na yi kuma in sha Allah zan ci gaba da kallo wa mutanen da Allah ya ba wa daman yi.
Wato za ka daina fitowa gaba ɗaya?
Gaskiya zan ci gaba da yin waƙe-waƙe na da aka sanni da su ne.
Tom, daga ƙarshe wane saƙo za ka ba masoyanka?
To saƙona har kullum ga masoyana shine ina ma kowa fatan alkhairi. Sannan ina ba wa kowa haƙurin ya jure zama da abokin zamansa. Sannan mu ladabi wa na gaba da iyaye da sauransu.
Duk wanda yake gaba da kai yana matsayin wanda za ka yi wa biyayya ne. Sannan mu ajizai ne gabaki ɗayan mu, bai zama lallai mu iya wa kowa ba. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, ina fatan Allah ya ba mu ikon zama da ku lafiya. Na gode.
To masu kallon mu, kun ji irin tattaunawar da muka yi da Hamisu Breaker. Ku kasance tare da ni Nafisat Salisu.
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Assalamu alaikum, sunana Hamisu Breaker Ɗorayi. Ina mai shawartar ku da cewa ku kasance da Sirrinsu Media domin samun labarai ingantattu daga cikin wannan masana'anta mu ta Kano.
'Yan fim da fina-finan Hausa sun zama tamkar hantsi leƙa gidan kowa. Kusan kowane gida suna kallon fina-finan Hausa. Zan so ka gaya masu kallon mu kamar fina-finai nawa ne ka rubuta?
Na rubuta fina-finai 117.
A sirrin ai salatin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam shine sirrin.
Masu kallon mu za su so ka ɗan nuna musu ɗaya daga cikin characters ɗin.
Alhamdulillah, a ci gaba da kallon Sirrinsu Media. Kowa ya bi, ni ma na bi.
Sunana Nafisat Salisu, ni ce zan dinga kawo muku zafafan labarai daga Kannywood yayin da zan dinga hira da manyan jarumai, sannan kuma zan dinga kawo muku yadda ake shirin fim kai tsaye, yadda ake waƙa da yadda ake ɗaukan waƙa, sannan kuma zan dinga ɗauko muku ɓoyayyun batutuwa da ba ku sani ba a duniyar Kannywood.
Gwamnati ikon Allah.
Gaskiya ni ba zan iya auren namiji mara mata ba, na fi son mai mata, ko da ɗaya ce ko biyu, kai ko ta huɗu ce zan iya shiga, ban da matsala.
Ka kai da kotu ka kare kanka. Tsakani da Allah.
Kasance da Sirrinsu Media. Na gode.
www.sirrinsumedia.com ko a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran kafar sadarwa na zamani. Kada ku manta sunan shine dai jallin jal, Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga.